كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Bauchi, headquarter ta Bauchi State. Mun haɗa nan a wannan masallaci na Juma'a mai dogon tarihi na wannan ƙungiya mai albarka, masallacin Juma'a wanda yake kasuwar shanu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya assasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoran wannan alkhairi, shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe. Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Wannan ƙungiya takan gabatar da tafsiri kowace rana irin ta Talata. Gashi ma yau mun haɗa wannan rana, yau 3 ga watan Rabiu Sani, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, wanda yake daidai da 20 da yake 17 ga watan goma, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2023. Za mu ci gaba da karanta Alkur'ani, musamman muna cikin wannan sura mai girman daraja, kuma muna cikin ƙisar ɗaya daga cikin manyan annabawa, uban annabawa, Annabi Ibrahimu alaihi salam. Bayan mun ambaci ƙisar Annabi Nuhu alaihi salam, shi Annabi Ibrahimu bayan ya gaya wa mutanensa tsantsan tauhidi, bin Allah shine zaman lafiya, a bauta masa kar a haɗa shi da kowa, kuma yake gaya masu wa in tukadibu, in kun ƙaryata, ma'ana tukadibu ni ko ƙaryata ni, wala yaduruni ta'dhibukum, wannan takzibukum, ƙaryatawar ku ba zai cutar da ni ba. Faqad kadzaba umamun min qablikum, hakika al'umomi da yawa sun ƙaryata kafin ku.
Mithil qaumi Nuhin, kamar mutanen annabi Nuhu, wa Adin, da Adawa, wa Samud, da Samudawa, duka waɗannan sun ƙaryata manzanninsu, kuma ƙaryatawar bai cutar da su komai ba. Manzannin dai sunansu manzanni masu wa'azi, kuma sun canki abin da Allah wato ya umarce su, sun koma ga Allah. Wa ma'ala rasuli, babu abin da yake kan manzo illal balagul mubin, sai dai isarwa, kuma isarwa wanda yake bayyane, wanda sai ka gane, sai dai ka ki duk dolancinka, sai ka gane ƙarara an gaya maka abin da Allah yake nufi da kai, kuma kaji, kuma Allah ya san kaji, kuma ya san ka gane, kuma kana da dama ka zaɓa ko ka yarda ko ka ƙi. Wanda ya yarda shine mumini, wanda ya ƙi sunansa kafiri, wanda ya ƙi a ɓoye sunansa munafiki. Gaba sai Allah yake cewa:
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Na. Yana jawo hankalinsu don su samu nutsuwa yadda za su bauta wa Allah shi kadai, kar su haɗa shi da wani ko wani abu a cikin halittun Allah. Allah ya ce, awalam yarau, shin ba su gani ne, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah yake fara halitta, summa yu'iduhu, sa'annan Allah zai mayar da halittar kamar yadda ya fare ta. Inna zalika, wannan mayarwa ta biyu din, alallahi, a wajen Allah, yasirun, abu ne mai sauƙi. Yadda Allah yi mu ba tare da ya kwafa ba, ba tare da ya ga wani hoton mu ba, to yanzu kuma dawo da mu za a yi bayan dan mun mutu mun rududdige, Allah zai dawo da mu. To wancan din ya fi sauƙi, da can ba mu ba dalilin mu Allah yi mu. Gaba sai Allah yake cewa:
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ya ce kul, ma'ana ka ce ya Ibrahim, liqaumika, ga mutanenka, siru fil ardi, ku tafi a bayan ƙasa, ku tafi da abin tafiya, in ma ba ku da abin tafiya, walau bi tafakkuri, ko da da tunani. Fanzuru, ku yi dubi, kaifa bari alkalqa, yadda Allah ya fari halitta, summa Allahu yanshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah shine zai kaga, zai tayar, tayarwa ta daban. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, bisa kowane abu, qadirun, mai iko ne, babu abin da ya gagare shi, kuma babu wanda zai gagare shi. Na.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Allah ya ce yu'adhibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda yake so, ta'dhibahu, azabtar da shi, wa yarhamu, kuma Allah yana rahama, man yasha'u, ga wanda yake so. Allah ka mana rahama.
Amin.
Wa ilaihi, kuma zuwa ga Allah, tuqlabun, ake juyo da ku. Ba ku ne za ku juyo ba, juyo da kai za a yi. Yadda ya ga an kawo ka duniya, baka san lokacin da aka kawo ka ba, shawarce ka ba, sai ka ji ka a duniya kawai, har ka kasance abin da ya kasance. An baka dama na lokacin da ka balaga, ka zama mutum, kafin ajali ya sauka ma. To in ya sauka maka, yadda aka shigo da kai haka za a mayar da kai. Ina za a koma? Zuwa gurin Allah. Babu wata matattara da za ka tafi, ko ka ce a duniya akwai wani gu da za a je a ɓuya ko a je a fake, babu. Zuwa ga Allah ake komawa. Allah ka arzuta mu da kyakkyawar makoma. Gaba sai Allah yake cewa:
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Allah ya ce wa ma antum, ba ku kasance, bi mu'jizina, masu buwaya ba, rabbakum, ubangijin ku, an idraki kuma a ce kun shiga wani gun da ba zai gan ku ba, sama ko ƙasa, sarari ko lungu, Fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko kuma a sama. Law kuntum fiha, da za a ce kuna saman ma, ai la tafutuna, ba za ku iya tserewa Allah ba. Wa malakum, kuma ba ku da min dunillahi, wanda ba Allah ba, min waliyin, ce kuna da wani majibanci, ga wani wanda zai iya kare ku daga azabar Allah, alhali ba ku bi Allah ba. Bin Allah shine ke kare mutum daga azabar Allah. Wala nasir, ba kuma wani mai taimakon ku wanda zai iya taimakon ku. A ina taimakon yake a nan duniya? A ina kariya take a nan duniya? Ya za ka kare kanka? Shine ka ji tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun
ما قدمت لغد.
Na'am.
واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da ku imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai yayi tsokaci, ma qaddamat ligadin, abin da zai aikata dan gobe. Duk abin da muke ɗin nan bai wuce kwana ɗaya ba, iya lokaci ɗaya aka ba mu. Yaushe ne gobe? Ranar da ka ji ka kawai a farfajiyar kiyama, sai ka ji kamar ma zaman da aka yi a duniya bai kai wuni ba. In ka shiga kabari ma sai ka manta da zaman duniya. To Allah ya ce duka yi tattali, shine kare kai. Ana ke samun magani, ana ke samun kariya ta mai ta jin tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah shine tsare dokokin Allah. Me tsoron Allah? Shine imtisali amru wajtinabi nahyihi, sadar da umarninsa da kuma nisantar abin da ya hana. Shikenan, wannan shine tsoron Allah, kuma da wannan ake kare kai daga wuta. Allah ka kare mu. Gaba sai Allah yake cewa:
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Na'am.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Allah ya ce: walladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, bi ayatin lahi, game da ayoyin Allah, wa liqa'ihi, kuma suka kafurta game da saduwa da Ubangiji. In an ce ayoyin Allah shine suhufu Ibrahim a zamanin Annabi Ibrahim, wal ba'sa, ta tashin kiyama, shi kuma zamaninsa da zamaninmu tashin kiyama duk iri ɗaya ne. Allah ya ce ula'ika, wayannan da suka kafurta da ayoyin Allah, suka kafurta da tashin kiyama, Allah ya ce isu min rahamati, sun ɗebe tsammani, ba sa ƙaunar rahamata, ba sa roƙonta, ba sa nemanta. Wa ula'ika, to wayannan, lahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Kenan yana daga cikin basira imani da ayoyin Allah. In ka ji an karanta ma ka fahimta, ka sa a cikin aiki gwargwadon iyawarka. Abinda aka hana ka, ka hannu iya hannuwarka, ka yi kuma kwaɗayin saduwa da Ubangijinka. In ka ji rahama, ka yi ta addu'a, Allah ya baka, Allah ya datar da kai. Allah ne ya ce mu roƙe shi, in mun roƙe shi zai ba mu. Gaba sai Allah yake cewa:
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النار.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Shi wa'azi da muke ganin sannan, in kana neman abu mai nauyi, mai wahala, in an ce wa'azi ka tsaya a gurin. Mu ji maganganun nan da ya faɗa a ciki duk ba ɓatanci, ba tsokana, ba zolaya. Abin da ke ciki karatu ne kawai, kuma gaskiyar yadda abin yake kenan. Amma Allah ya ce: fa ma kana jawaba qaumihi, babu amsa da ta kasance ta mutanansa, ai shi Annabi Ibrahim, ba da an zaharatul hujjatu alaihim, bayan hujja ta bayyana karara sun gane, ba wa su gane ba, illa an qalu, sai dai kawai suka ce: uqtuluhu, kashe shi, aw harriquhu, ko kuma kona shi, la tujibu an burhanihi, kar ku saurara game da miƙa masa wato hujjojinsa, bil hujjati, ku kawo hujja wai ku mayar, bal uqtuluhu, sai ku kashe shi kawai, bisayfi, da takwabi, Aw harriquhu, ko kuma ku kona shi, bin nari, da wuta. Wa huwa hikayatun an iktilafihim, wannan hikaya ce ta sabanin su, wannan su ce a kona shi, wannan su ce a kashe shi, fi ma yaf'aluna bihi, cikin abin da za su aikata da shi. Fa galaba alladhina qalu harriquhu, wannan da suka ce a kona shi sai suka yi rinjaye, sai gaba ɗaya suka yi rinjaye na ƙona shi, bi dalili qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, lokacin da suka jefa shi a wuta sai Allah ya tsamar da shi daga wuta, bi an ja'alaha, yadda Allah ya sanya wutar, alaihi, gare shi, baradan wa salaman, ta zama mai sanyi. Kuma Allah ya ce sanyin kar a samu cuta a ciki, ba mai sa mura ba, ba mai matsala ba, sanyin da baya cuta. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan in ka karanta ko aka karanta maka tarihin Annabi Ibrahim, laayatin, akwai aya, liqaumin yu'minun, amma ba ga mutane masu imani. Masu imani zai kara musu imani, za su kara nutsuwa, za su gane cewa wa'azi ba ƙaramin aiki ba ne. In kana wa'azi ka yi ƙoƙari ku daidaita da Allah. Shi mutum ba a daidaitawa da shi. Wai za a gaya masa alkhairi ka daidaita da shi? Mutumin da in yayi aure, amarya ta shigo gidansa, kafin ta shigo gidan ma wani sai ya canza fenti, ya canza gurin ɗakin nasa, an canza kama saboda murnar amarya. Amma yau da gobe, yau da gobe, wata ya samu yana dura mata ashar, wani ya samu ma yana ce ya sauta. Saboda mutum ne, in kace za ka yi dan mutum kana wahala. Me ake yi in ka yi dan Allah? Sai Allah ya iyar maka mutane. Amma in kace za ka yi dan mutum, in ka kama can sai cin ya balle, in ka kama can sai ga kuma mutane da yawa rututu. Amma in ka yi dan ka fuskanci Allah, shi Allah shi kaɗai za ka fuskanta, sai ya iyar maka kuma kowa. Allah ya samu dace. Don haka wa'azi wuya ne da shi. Gaba sai Allah yake cewa:
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Na'am.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce, ma'ana qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce, ba'da in ja'ihi minan nar, bayan ya an tsamar da shi, Allah ya kare shi, wuta bata ci shi ba, bai daina wa'azin ba. Dama shine uban annabawa, mursali, Khalilullahi, gwanin wa'azi. Yace innamat takastum min dunillahi awthanan, abin da kuka riƙa ɗin nan wani Allah gumaka ne, muwaddatan bainakum, kuna da ƴar soyayya ne a tsakaninku, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. A nan duniya ne kake so har kuke murna, har kuke jin daɗi. Thumma yawmal qiyamati, sa'an gobe kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi kuma zai rinka kafurcewa sashi, wayal anu ba'dukum ba'dan, kuma sashi zai rinka tsine wa sashi. Wanda ya bi ko wanda aka bi, sai ya duba wanda ya bi shi, ce Allah ya tsine maka. Kai ma wanda ka bi din sai ka ce Allah ya tsine wanda ka bi. A lahira ne da wannan sai tsinenuwar ba za ta musu amfani ba. Wa ma'awa kumun nar, makomar ku duk wuta ne. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani mai taimako. Domin a duniya Allah ya ba ku basira, kuma ya turo mai wa'azi. Masu wa'azin nan sun zo sun gaya maka. Kuma yadda ka san yanzu za a iya kawo wani abu sabo na rayuwar duniya kamar na siyasa a cikin wata ko kafin wata, kowa ya fahimta. In aka ce kalmar shahada, tun da aka haife ka kake jinta, wa baka fahimta ba, ƙi ka yi. Ba wai basirar fahimta ce babu a kanka ba, sai dai ko oho ne da kai da ita, baka damu da ita ba. Wannan rashin damuwa da ita shi yasa za ka samu wani gashi nan ana ganin sa kamar yana da hankali, amma kafin ya tashi neman wani abu, yana neman wani abu sai ya tafi gurin malaman tsubbu ko gurin boka. Me ya je yi? Ya je bokan ya bashi.
Me ya je? Ya je gurin malamin ya bashi. Malam, na zo ne matsayin nan da nake so, ina so in samu. Ko ya ce boka, na zo ne matsayin nan ina so in samu. Shi kuma bokan dama ya yi barazana, ya ce dama na san za ka zo, kana kan hanya, in ka sake in ya haɗu da ‘yan kore ya faɗi sunanka ma, sama ce da baka zo ma kai ne, kuma ƙarya yake maka. To ba wannan ce ƙaryar ba. Mu samu mu ɗauka ko ka samu in ka je gurin boka, yaya dangantakar da Ubangiji ta watse. Domin wanda dai ya je gurin boka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ƙaryata abin da aka aiko shi da shi, shine Alƙur'ani. Wanda ya ƙaryata Alƙur'ani ya sunansa? Kafiri. Kaga a nan ba za ka ce ba shi da basira ba ne, a'a, neman duniya ne ya ɗebe shi ya rikice ya zama haka. Allah ya tsare mu. Don haka Annabi Ibrahimu bayan ya an tsamar da shi yake faɗa, ya ce inna ma takastum, abin sani abin da kuka riƙa min duni lahi kowa bayan Allah ausanan gumaka ne, muwaddatan bainikum, dan jin daɗi ne ko soyayya tsakaninku, fil hayati duniya, a rayuwar duniya, thumma yawmal qiyamati, sannan gobe kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi wato tsakaninku sashi zai kafurta sashi, wayal anu ba'duhum ba'dan,
ويلعن بعضكم بعضا،
wayal anu ba'dukum ba'dan, kuma sashinku zai tsine wa sashi, wa ma'awakumun nar, kuma makomar ku ta ne gaba ɗaya, wa malakum min nasir, ba ku da wani mai taimako, min nasirin, ba ku da wani mai taimakon ku wanda zai iya kare ku. Baka lura fa ilqaqi Ibrahimu bin nar, jefa Annabi Ibrahimu a cikin wutan nan, ma zadahu illa shaja'atan lil iqdam, sai dai ba abin da ya kara masa sai dai shaja'a, wato jarumtaka wajen gabatar da wato ala tahzirihim, wajen tsoratar da su an ibadati ghairillahi, kasu yi shirka, kasu bauta wani Allah, su bauta Allah shi kadai, shine basira, shine dabara. Allah ka mana baiwa da ita. Shi yasa wa'azin tauhidi da kake ji, kowanne annabi kace me babban aikin sa, karantar da mutane tauhidi. Tauhidi yana rikicewa komai sai ya watsi. Allah ka mana baiwa da tauhidi. Gaba sai Allah yake cewa
فآمن له لوط.
Na'am.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Na'am.
إنه هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce fa amana lahu Lut, sai Lut yayi imani da shi, wa huwa ibnu akihi, shi dan uwansa ne, dan uwansa ne Haran. Wa qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun, ni mai hijira ne, ila rabbi, zuwa ga ubangiji na, ila haitu amarani rabbi, yadda ubangiji na ya umarce ni. Don haka bayan ya ga abu ya kai yadda ya kai, an taru mutanen garinsu da wanda yake tsammanin masoyansa ne, wasu yan uwansa na jini da sauran jama'a, saboda wa'azi sun yi ittifaki duwa ƙona shi. Sai da suka haɗa wuta, kafin su haɗa wuta yadda suka tona rami. Bayan sun tona rami suka yi karo-karon ice, aka haɗa ice, bayan an haɗa ice aka ƙyatta wuta. To da aka ƙyatta wuta, wuta ta ci ta ci, sai ya zama na yadda za a yi a sa Annabi Ibrahim ma ba za a iya ba, saboda duk wanda ya doso gurin wutar sai ya ƙone. Sai Iblis ne ya je musu ba su shawara, ya ce su yi majajjewa mana. Don haka suka yi tangire-gire, suka sa shi akan wani abu, ana haka ana haka, sai aka sauɗin sai ta bai wada. An ce Annabi Ibrahimu alaihi salam, mala'iku da yawa sun kawo masa chapter ce wanda ya kamata ya kawo masa wato gudunmawa. Shi abin da kawai ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafin ya faɗa Allah ya ce kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta, ki zama mai sanyi, kuma sanyin Na aminci ga Annabi Ibrahim. To da ya ga wannan abu, bayan ya fito ya musu gargaɗi, sai ubangijinsa ya masa umarni ya bar garin. Wannan shine sababin wato hijirarsa. Kuma kafin na Annabi Lutu ya yi imani da shi, ba ambacin shi annabi a farkon magana, amma annabin Allah ne. Waƙala ya ce, inni muhajirun, ne mai hijira ne, ila rabbi, in tafi zuwa ga ubangijina, ma'ana yadda ubangijina ya umarce ni. Innahu, lalle shi Allah, huwal azizu, mabuwayi ne, alhakim, wanda yake gwani. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Na'am.
وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa habna lahu, sai muka bashi shi Annabi Ibrahim, Ishaqa wa Yaquba, dai bai masa kewa, sai Allah ya bashi annabin Allah Annabi Ishaqa, kuma Allah ya bashi Yaqub. Shi Yaqubu dan Annabi Isma'il Ishaqa ne, jika ga Annabi Ibrahim. Ma'ana lamma hajara min baladihi, lokacin da ya hijira daga garinsa, wata raka ahlahu fiha, ya bar iyalansa ko mutanensa a garin, a ɗaina sai muka bashi badalahum, canjin iyalan nasa, canjin mutanensa, Ishaqa wa Yaqub. Muka bashi annabin Allah Annabi Ishaqa, shi kuma Annabi Ishaqa ya afi Annabi Yaqub, kuma dukansu suka tashi a gidansa. Waja'alna, kuma muka sanya, fi zuriyatihi nubuwa, a cikin zuriyar Annabi Adam muka sanya dukkan annabawa daga tsatsansa ne, wal kitab, kuma dukkan masu littafi, at-taura wanda aka baiwa Annabi Musa, wal injil, da injila da aka baiwa Annabi Isa, waz zabur, da zabura da aka baiwa Annabi Dawud, wal furqan, da alqur'ani da aka baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, du daga zuriyar Annabi Ibrahim. Wa atainahu ajrahu fid dunya, ko muka bashi wato sakamakonsa, ladansa tun daga nan duniya, yana da girmansa. Allah ya bashi aihuwa, ba ambaci Annabi Isma'ila ba, har da shi ne wato yayan Annabi Ishaqa da shekara 14, don ba wannan magana ake ba. Allah ya ce wa innahu, kuma lalle shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, a lahira, laminan salihin, yana cikin manyan manyan salihai. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am. Su mutanen Annabi Lut, mutanen da suke wani birni da ake ce masa birnin sun zo, babban bala'in su shine luwaɗi. Namiji ya bi namiji ya biya bukatarsa, ba ruwansa da mace. Allah ya ce wa Lutan, da Annabi Lut, idh qala liqaumihi, a lokacin da ya ce wa mutanansa, ayinnakum, yanzu ku, latatuna alfahishata, kuna zuwa wa alfasha, shine adbarur rijal, kuna zuwa ta dubburar mazaje, ma sabaqkum biha min ahadin min alalamin, kai ba wanda ya riga ku, ku ne na farko akan wannan fajirci, mutum ko aljan ba wanda ya taɓa luwaɗi sai ku, ku ne ‘yan luwaɗin farko, in ji Annabi Lut yana gaya wa mutanensa. Ice ba wanda ya riga ku. Nan gaba zai Allah yake cewa
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر.
Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Yace ayinnakum, yanzu ku, latatuna rujala, kuna zuwa mazaje ku zai ke musu, ku biya buƙata da su, wa taqda'una sabila, kuma kuna tsare hanya, ku kace wa mutane kaya, ku cutar da su, ku kashe wayansu, Watatuna, kuma kuna zuwa, fi nadikum, a wajen zamanku, almunkar, kuna zuwa da abun da bashi da kyau na rashin kunya, na rashin mutunci. Idan sun je gurin zamansu, saboda kowa ya nuna bayi da kunya, ɗan luwaɗi ne. Dama mafi yawansu farjalle ne, ɗaura abu suke zani. In ka je sai ka baje al'aurarka, ɗanka yana gani, sarkinka yana gani, shi ma ya baje tasa, ya nuna ma ba wata kunya. Kuma yana da suke gaba ɗaya suna ma kowa yana iya luwaɗi. Ga ɗabi'ar mutane a in mutum ya yi tusa sai a ji don an tsargu. To su kuwa ɗaya ya yi tusa duk kowa sai ya yi. Yana bugawa bom sai wance tosh, haka za a yi tai. Saboda me? Saboda gaba ɗaya ba su da kunya. Su a gurin zamansu ma mutane ne marasa kunya. Don kuma kunya da imani a haɗe suke, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In babu kunya babu imani. Don haka ya ce kuna zuwa a gurin zamanku da abin da yake almunkar, abin da yake babu kyau. Ba ma kana jawaba qaumi, babu amsar mutanansa, illa an qalu, sai dai abin da suka ce kawai, itina bi azabillahi, to ka zo mana da azabar Allah din mana, in kunta minas sadiqina, in gaskiya kake. Kai, Allah ya kare mu. Duk wani kafiri da zaka ji an yi, dan ƙaramin kafiri ne, babban kafiri ya wuce, amma kuma sai a tusa su wuta iri ɗaya, wutar wancan. Yanzu zaka je ka samu wata ɗabi'a da ake yi, sai ka je ka samu wasu mutane wai har sun mai da kansu su ‘yan luwaɗi ne, ɗabi'arsu luwaɗi, har ma suna da ƙungiyar luwaɗi. Kuma wayannan mutane ba za ka ce ba su da basira ba, suna da basira. Dabba ma ba ta luwaɗi. Kuma inda cewar namiji ya bi bayan namiji ne a rayuwar duniya, za a yi zuriya? Yanzu in namiji yana bin namiji, ran yaushe ne za su aihu? Babu. Kaga wannan ya saba wa hankali ma, bayan kuma zai haifar maka da wani mummunan ciwo. Domin duk lokacin da ake zuba mani a cikin dubura, dubura da ake zuba mata mani, tunda ba mahaifa ba ce gurin da take akwai, tana iya haila, tana iya fitar da wasu abubuwa, to can an zuba manin nan yana nan, in ya daɗe ya daɗe ya zama tsutsa. In ya zama tsutsa ɗin nan, in ya rasa abin da zai ci, sai ya dawo ya rinka lasar duburarka, ya rinka cin duburarka. Mutum duk gunda yake ba zai samu nutsuwa ba. Allah ya kare mu. Luwaɗi babban bala'i ne, kuma wanda duk suke yi makomansu wuta, domin alfasha ce. Malamai sun yi saɓani a yadda za a yi wa mutum hukunci. Wasu suka ce a jefe shi, wasu suka ce sai an hawar da shi dutse sama ƙoƙoli a wurgo shi. Suna wato musalta yadda aka ɗaga su sannan aka kife su. Allah ya kare mu. Don haka luwaɗi mummunan ɗabi'a ne, balle kuma in shaidan ya zo sai ya haɗa ma luwaɗin da shirka, sai ya ce ai in ana luwaɗin ma za ka samu kuɗi, ko za ka samu kujera, ko za ka samu kaza. A ikoma in ta ma dariya, ya san abin da Allah ya rubuta ma shine kawai za ka samu, wanda bai rubuta ma za ka samu ba, za ka samu ba. Allah ya samu dace. Gaba sai Allah yake cewa
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Ƙala, sai ya ce, Rabbin surni, ya Allah ka taimake ni, alal qaumil mufsidin, akan mutane waɗanda suke mabarnata, masu laifi, masu ƙetare haddi. Na'am.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Na'am.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Allah ya ce, walamma ja'at Ibrahim rusuluna, walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da manzanninmu suka je wa Annabi Ibrahim da bushara, mala'ikun da Allah ya aiko za su je su halakar da mutanen Annabi Lut, sai suka bi ta gidan wajen Annabi Ibrahim.
Amma kafin nan suka je masa bil bushra, da bushara, bi Ishaqa, cewa zaka haifi da Ishaqa, wa Yaqub, kuma Ishaqan zai haifi annabi Yaqub. Qalu, sai suka ce inna muhliku, mu masu halaka ahli hadhihi alqarya, mutanen wannan alqarya ne. Inna ahla, lalle mutanen wannan alqarya, kanu zalimin, sun kasance azzalimai. Bayan luwaɗi, ‘yan fashi ne, ‘yan ƙwace ne, marasa kunya ne, ga kuma luwaɗi. Na.
قال إن فيها لوطا.
Na.
قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ƙala, sai Annabi Ibrahim yake cewa wa'annan mala'iku, ya ce inna fiha Lutan, Annabi Lutu ba yana ciki, gashi kuma kun ce za ku je ku halakar da su. Ƙalu, suka ce nahnu alam biman fiha, ai mu ne mafi sani da wanda yake cikin wannan wato gari, minka, ma'ana min fi ka sani, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. Lanunajjiyannahu, tabbas mu za mu tsallakar da shi, wa alahu, da ma iyalansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa, kanat min al-gabirin, ita ta zama cikin wanda za a halakar, matarsa ba ta cikin wanda za a tsallakar da ita. Allah ya kare mu. Za mu gane cewar a wajen Allah babbar alaƙar ka shine bin Allah, amma ba wata dangantaka da kake da ita, wannan dangantakar Allah zai ƙyale ka dan ita, sai dai in ka bi Allah. Mata ce bata annabi, in an ce mata kusantaka da alaƙantuwa ai ta ƙare, amma sai ya zama na shi daban ita daban, shi annabin Allah, ita munafuka. Duk abin da ake yi ita ba da ita ake yi ba, in ta faɗa da baki zuciyarta ba ta yadda ba. Ɗabi'ar mutanen garinsu wanda Annabi Lut yake faɗa da shi, ita kuma tana goyon abin, tana goyon bayan abin. Don haka Allah ya sanar da shi tun kafin halakarwa, za a halakar da iyalanka, amma ai za a tseratar da iyalanka, amma banda matarka. Kai, Allah ya samu dace. Shi samu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al'umma ce marhuma. Birnin Sunzum ɗin nan, duk wani birni da zaka iya kwatanta shi a Najeriya bai kai shi ba, amma duk birnin ba mutum ɗaya namiji da ya imani. Duk wa'azin nan ‘ya'yansa biyu kawai ya tafi da su, matar gidan ma ba ta da imani. Amma mu yanzu ka gan ana wa'azi an cika masallaci, wasu ma sun taho daga malamalai. Me yasa? Saboda ana son wa'azi, saboda Allah ya ce wa tu'minuna billah, Allah ya ce kuma kuna imani da Allah. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah mun gode maka. Gaba sai Allah yake cewa
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Na'am.
وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Allah ya ce walama an ja'at rusuluna Lutan, lokacin da manzanninmu suka je wa Annabi Lut, si abihim, yana ganin su sai ransa ya ɓaci, ma'ana wadaqa bihim zar'a, ya kuma kuntata saboda ganin su, li'annahum usanu lujo, saboda suna da kyan fuska, kuma fi surati adyab, sun zo ne da sura ta baki. Fa kafa alaihim, sai ya ji tsoro akan su, qaumahu, mutanansa. To a wannan lokacin fa alimu, sai suka sanar da shi annahum rusulu rabbi, yayi haƙuri, su din manzannin ubangijinsa ne. Saboda tsabar ganganci, kasan in luwaɗi, dan luwaɗi ba shi da basira, hankali ya tafi ga ɗabi'ar ɗan luwaɗi. Shi sa shi ɗan luwaɗi ya kai nisa da luwaɗi baya warewa ba. Za ka samu wani yana zina, amma yana jin kyamar ya zina da ɗansa, da ‘yarsa, ko da wata ƙanwarsa, ko da wani kusa da shi, banda ɗan luwaɗi.
Shi ɗan luwaɗi idansa a rufe. Mala'iku ne suka zo, sun zo yi musu azaba. Allah ya kawo su a surar samari kyawawa, marasa gemu, matasa. Sai mutum ya duba mala'ika Jibril ce, na kama wannan. Sai ka duba mala'ika shi ka shi kuma yana ta damuwa, wai ya kama shi da niyyar zai luwaɗi da shi. Ƙasar rashin basira ya kai basira. A wannan lokacin kafin aje ko ina, Allah ce faɗa masna ala ayunihim, sai muka shafe fuskokinsu. Duk wayanda suka je gurin sai aka mai da fuskarsu da ƙeyarsu da fuskarsu ba za ka iya ganewa ba, kawai an shafe idansu. Kafin kuma asuba a halakar da su gaba ɗaya. Allah ya kare mu, Allah ya bala mana da wannan masifa ta luwaɗi. Wa qalu, suka ce, la takhaf, ma'ana karka ji tsoro, wala tahzan, kuma karka yi bakin ciki. Ina munajjuka, mu za mu tsallakar da kai, wa ahlaka, da iyalanka, za mu tsallakar da kai, illa mar'ataka, sai dai matarka, kanat minal gabirin, tana cikin wanda za a halakar da ita. Bayan da lokaci yayi, Annabi Lut ya ce mu fita, lokacin da aka ce mu fita yayi, an kama hanya sun fita, suna cikin tafiya sai mata ta ce ta yi mantuwa. Ya ce kare min waye waye, an hana min waye. Ta ce a'a, ba zan yi haƙuri da wannan abin wuyan ba. Sai kawai ta juyo, tana juyowa kawai tana shiga ciki, sai suka ji rem an ɗaga su har an juye su. Sai wannan taɗin sai dai an karanta aji ina take ta wuce gaba. Sai Allah yake cewa
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce inna munzuluna, ni masu saukarwa ne, ala hadhihi alqaryati rijzan, ala ahli hadhihi alqaryati rijzan, masu saukarwa ne akan mutanen wannan alƙarya azaba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, amma saboda abin da suke na fasikanci ne za a saukar musu, ba haka kawai bane. Na'am.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa laqad tarakna, haqiqa mun bari, minha, game da ita, ayatan bayyinatan, aya wacce take bayyananniya. Wannan aya din wato zahiratan hiya asaru karabiha, shine gurin da aka wato burkice ƙasar. Wakila aka ce hiya zuhurul ma'ul aswad, shine bayan an halakar da su sai wani ruwa kuma baki sai ya bayyana ala wajhil arad, a fuskar kasa. Ma'ana bayan an daga su an burkice su, sai kuma gurin sai ruwa bakin kirin, kuma ruwan ya sha bamban da kowane irin ruwa. Duk ruwan da kaje za a ga su kwari su waye a gun, shi ba kowane ƙwaro a gun, ruwa ne na azaba. Allah ya ce mun bari wannan aya ce liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankali. Kowa ya je ya gani, ko da wasa ba zai je gun da ake luwaɗi ba, balle ya yi luwaɗi. Allah ya tsare mu da bala'in luwaɗi. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah, Malam, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. ‘Yan wa musulmi, mun saurari fassarar karatun Alkur'ani mai girma daga bakin shugabanmu, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, tare da Hafiz Honorable Muhammad Nasir Yahuza Muhammad Bauchi. Muna addu'a, malam, Allah ya saka muku da alkhairi. To insha Allah gobe, kamar yadda aka saba zama na majalisar gudanarwa na zantarwa na Bauchi Local Government, insha Allah gobe mitin yana nan. Shugabanni suka ce a zo a yi magarba a wannan masallaci mai albarka domin a kammala da wuri. Akramakallahu, insha Allah tafsir da ake gabatarwa wanda Alarama Isa Abubakar Sudai suke gabatarwa da Hafiz Yusuf Sha'ibu Sambuluzi, Za su gabatar ranar Alhamis, za a ci gaba da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon halarta.
Allah ya ba da nasara.
Malam, rana ita yau muka ce a saka iyalin Alarama Yahuza a cikin addu'a, Allah ya bata lafiya. To Allah mai ikonsa, a lokacin sun koma gida ba a kai minti 30 ba Allah ya karɓi rayuwarta. Muna addu'a Allah ya gafarta mata da rahama.
Amin, amin.
Yau ma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ran Imam Muhammad Abdullahi a cikin garin Jos. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa da rahama.
Amin, amin.
Shine daraktan Asabar da Lahadi na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka. Muna addu'a Allah ji kansa da rahama.
Amin.
Akramakallahu, sai addu'a. Kafin nan, majalisar matasa, wa'azin matasa na ƙaramar hukumar Bauchi suna da mitin bayan an yi sallar Isha.
To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna da bukatoci da yawa, Allah ka biya mana. Muna tsoron abubuwa da yawa, Allah ka amintar da mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka mana baiwar cikawa da imani. Allah ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ka ji kan malamanmu. Ya Ubangiji, wayannan bayan Allah da aka jarrabe mu da su a cikin wata guda, iyalan Malam Yahuza Muhammad Bauchi, akwai Hajiya Uwa, akwai Hajiya Latu, Allah ka ji kansu. Shi kuma Allah ya bashi haƙuri, Allah ya yafe musu. Shi Malam Muhammad Abdullahi wanda yau Allah ya karɓe shi, daraktan Asabar da Lahadi, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Ya Allah, akwai abubuwa da suke aukuwa da yawa, Allah ka taimake mu, Allah ka inganta tsaron wannan ƙasa. Abubuwa na barazana da ake samu, Allah ka yaye mana. Muna addu'a wa mai girma gwamnan jihar Bauchi wanda ya gina mana wannan masallaci. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gina masa gida a aljanna. Muna roƙon Allah yadda ake samun wato jihar Bauchi da tsaro kuma duniya suke jin haushinmu, Allah ka mana maganinsu. Ubangiji ka yaye mana duk masu kawo mana hari, Allah ka mayar musu kaidinsu kansu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu lafiya a jikunanmu, ka ba mu lafiya a halayenmu. Mu haɗa kan Fatiha, Allah ka biya mana dukkan abubuwan da muka roƙa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah.